Tarihin Lord Frederick Lugard. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu da barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na tarihi. A yau za mu duba rayuwa da gudunmawar wani mutum da ya taka muhimmiyar rawa a tarihin Najeriya, wato Lord Frederick John Dealtry Lugard, wanda ya jagoranci haɗa arewaci da kudancin Najeriya a shekarar 1914. An haifi Lord Frederick Lugard a ranar 12 ga watan Janairu na 1858 a birnin Madras na ƙasar Indiya, wadda a wancan lokacin ke ƙarƙashin mulkin Birtaniya. Ya taso ne a cikin iyali masu alaƙa da aikin soja, wanda hakan ya sa shi ma ya shiga rundunar sojin Birtaniya bayan ya kammala karatunsa. Bayan ya yi aiki a wasu sassan Afirka, gwamnatin Birtaniya ta tura shi yankin da ake kira Northern Nigerian Protectorate, inda aka naɗa shi babban kwamishina a shekarar 1900. A wannan matsayi ne ya fara kafa tsarin mulkin Birtaniya a arewacin Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan manufofinsa shi ne amfani da tsarin da ake kira indirect rule, wato mulki ta hannun sarakunan gargajiya. Maimakon Birtaniya ta riƙa mulki kai tsaye, sai ta yi amfani da sarakuna da hakimai wajen tafiyar da harkokin gwamnati. Wannan tsarin ya yi tasiri sosai musamman a arewacin Najeriya. Abin da ya fi shahara da shi kuwa shi ne naɗa arewacin Najeriya da kudancin Abin da ya fi shahara da shi kuwa shi ne haɗa arewacin Najeriya da kudancin Najeriya a ranar 1 ga watan Janairu na 1914. Wannan haɗewar ce ta haifar da Najeriya a matsayin ƙasa guda ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya. Bayan haka, Lord Lugard ya zama gwamna janar na farko na Najeriya, inda ya ci gaba da jagorantar ƙasar har zuwa shekarar 1919. A shekarar 1922, Lord Lugard ya wallafa wani littafi mai suna The Dual Mandate in British Tropical Africa, inda ya bayyana dalilan da ya ce su suka sa Birtaniya ke mulkin ƙasashen Afirka tare da manufofin da take bi. Sai dai duk da irin gudunmawar da ya bayar wajen kafa tsarin mulkin mallaka, masana tarihi suna da ra'ayoyi daban-daban game da shi. Wasu na ganin ya taimaka wajen haɗa yankunan Najeriya, yayin da wasu kuma ke ganin manufofinsa sun haifar da rarrabuwar kawuna da kuma matsalolin siyasa da zamantakewa da ƙasar ta ci gaba da fuskanta bayan samun 'yancin kai. Lord Lugard ya rasu a ranar 11 ga watan Afrilun 1945, yana da shekaru 87. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Lord Frederick Lugard, mutumin da sunansa ya kasance cikin fitattun mutane a tarihin mulkin mallaka da kuma kafuwar Najeriya. Sai mun ƙara saduwa da ku a wani sabon shirin. Muna godiya.